Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Turkash, Sheikh Dahiru Bauchi ya ce suna da maganin haddar Alƙur'ani mai girma. To amma kafin nan ku danna mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Fitaccen malamin addinin Musulunci wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗan asalin garin Nafaɗa da ke jihar Gombe, ya yi wata magana da ta ja hankalin miliyoyin al'umma. Malamin da ya yi maganar ne a yayin zantawarsa da kafar watsa labarai ta BBC Hausa a yayin da ya ɗan yi tsokaci akan tarihin rayuwarsa. Kada dai in ja ku da nisa domin 'yan magana na cewa magana a bakin mai ita tafi daɗi, da wannan nake cewa ya Sheikh, wal amru ilaik.
Gaskiya ne, da farko muna da asiri na Alkur'ani wanda iyayenmu suka samu a Borno wajen bare-bare, da shi muke amfani na haddan Alkur'ani. Amma lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana ya ce ya roƙi Allah ya ba shi ƙaramin haddan Ƙur'ani, waltajalan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim, sai ya zama shikenan an huta da nemo maganin karatun Alkur'ani. Shehu ya riga ya roƙi Allah a haddace, mutanen su haddace Qur'ani a cikin sauƙi. To ni dai alhamdulillah ni musulmi ne, ba Fulatani, kakannuna duka guda huɗu Fulani ne, kuma an haife ni a wani gari ana kiransa Na Faɗa, wato lokacin da zamanin da da Bauchi da Gombe duka jiha ɗaya ne. Iyaye na wajen mata mutanen Gombe ne, iyaye na wajen maza mutanen Bauchi ne. An haife ni 1927 cikin watan ƙarshen watan Jun 28, 2 ga watan Almuharram 1346, ranar Laraba da safe da hantsi haka. To na rayuwa wajen babana, na karanta Ƙur'ani wajensa, na haddace Ƙur'ani wajen babana, kuma ya tura na shiga duniya in gyara karatuna. Na shiga na ɗan gyara har na ji waɗansu mahaddata suna kira na gwani, suna kira na gangara. Da ya tura ni kuma je nemo ilimi, na shigo Bauchi neman ilimin, abin bai yi tsawo ba. Ina karatun sai Allah ya bayyana sha'anin Shehu Ibrahim Kaula ɗin nan. To sai na shiga ciki, na zama ni almajirin Shehu Ibrahim ne. Yanzu dukkan malamai na musu godiya, Allah saka musu da alheri. Amma malamai na na ƙarshe shine Shehu Ibrahim Kaula. Ina da shekara, wato na saura kaɗan na haddace Ƙur'ani, ina da shekara 13, amma sai muka shagala da noma da kiwo, ban ƙarasa haddacewa ba sai da na kai shekara 19, kusan shekara 20. A shi da babban malami na dai ni shine babana ɗin, wajen na haddace Alƙur'ani, wajen na zo makaratu wani karatu na so ilimi, kuma na so makaratun ilimin a Bauchi wajen su Malam Baba Sidi, wajen su Malam Dan Umma, wajen su Malam Sale, wajen su haka dai. Kuma na je Zaria wajen su Malam Abdulkadir, na je Kano kuma na sadu da manyan malaman Kano, na yi karatu wajen Malam Shehu Mai Hula, na zauna, nakan zauna in ji karatu wajen Shehu Malam Tijani, nakan je in ziyarci Shehu Atiku, haka dai. Allah yana gode wa Allah, babban abin da Allah ya bani, babban sababu kamar musuluncin da ya bani da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙara min da haddace Alƙur'ani da Annabi ya zo da shi, kuma ya ƙara min da karɓan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara min da shiga cikin sha'anin Shehu Ibrahim sahibul faida. Shi Shehu Ibrahim din na ji daɗi, babban jin daɗi na babu kamar waɗanda abubuwa da lissafan nan. Eh, karatuttukan dai na ɗan tattaba, amma wanda nake da shaida akan masanan sun ce na san shi shine haddan Ƙur'ani.
Sannan kuma da tafsiri ma, malaman tafsiri sun ce wai na iya. Kuma fannin ma'arifa, Shehu Ibrahim ya min shaidan na sani, amma sauran yan karatu dukan tattabawa ne. Alhamdulillah, Shehu Ibrahim na zama almajirinsa, na zama khadiminsa, na zama surukinsa, na auri 'ya'yansa har guda biyu, na auri wata tara su, na sake auren wata. Kuma babban abin da ya faɗa mini, ya taɓa ce mini, "Je ka ka faɗa duk abin da ka faɗa ni na faɗa. Izhab faqul kullama qultahu ana qultuhu." Wa ya bani takarda in je ƙasar Laraba in ba da ɗariƙa, in ba da tarbiyya. Alhamdulillah, Allah ya bani 'ya'ya, na gode wa Allah. Kuma a ciki wanda suka haddace Qur'ani ma sun kai wajen 70 da ko uku ne ko da huɗu. Kuma su yawansu gaba ɗaya sun kai wajen ko kusan 80 ko fiye da 80, 80 da wani abu dai. Sirri na Alƙur'ani gaskiya ne. Da farko muna da asiri na Alƙur'ani wanda iyayenmu suka samu a Borno wajen bare-bari, da shi muke amfani na haddan Alƙur'ani. Amma lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, ya ce ya roƙi Allah ya ba shi karaman haddan Ƙur'ani, waltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Sai ya zama shikenan an huta da nemo maganin karatun Alƙur'ani. Shehu ya riga ya roƙi Allah a haddace, mutanen su haddace Ƙur'ani a cikin sauƙi. To daga nan ne muka samu haddan Ƙur'ani a cikin sauƙi. Za ka samu yaro mai shekara 7 ya haddace Ƙur'ani, mai shekara 5, 6 ya haddace Ƙur'ani. Bin mamaki, sai faidar Shehu ta kawo wannan. Malamai dukkansu ina son su, mutane na ina girmama su, musamman malaman Tijjaniya wanda ba sa ɗariƙa kuma suna inkari. Hakika muna fafatawa da su. Alhamdulillah, na je da yawa, amma ba zan tuno ba. Tun daga 1970 da nawa ne na soma zuwa dai har yanzu dai, wanda sau biyu ne kawai ban samu zuwa ba. Tafsiri da sa soma da aka buɗe gidan rediyo a Bauchi, suka ɗauki tafsiri na suna sawa. Daga ba sai waɗansu mutanen gwamnati suka zo cikin asiri suka ce ya kamata tafsirin nan naka na Bauchi a kai shi Kaduna, saboda mutane su ji a duniya gaba ɗaya abubuwan da Malam Abubakar Gumi yake faɗan nan. Idan an je an yi comparing, za a gane wanne ne gaskiya, wanne ne ƙarya, da naka da nasa. To shi kenan, sai suka mai da karatu na ya koma Kaduna wajen alif da ɗari tara da ko 71 babu ne haka dai, da ko wajen 80 ne. Abubuwan da suke faranta min rai ba kaman in ji musulunci ya bunƙasa, ɗariƙar Tijjaniya ta bunƙasa, faidar Shehu Ibrahim ta bunƙasa, abin da nake jin daɗinsa kenan. Duk abincin da mutane musulmi na arewa suke ci ina cinsa. Babban buri na mutuwa da imani. Abubuwa da na gamu da su tun da shekarun nawa da yawa, yanzu abin da babu da a cikin shekara 100 ɗan kaɗan ne a cikin shekarun nawa, saboda tsawon wannan lokacin abubuwa duka a mance su ake yi. In alheri ya kamsa a manta da abin da ba alheri ba. Amma abin da ya faru kwanan nan na mutanen arewa da suka ce za su hana karatun Ƙur'ani, musamman an ce wai gwamnoni 19 sun yi taro a hana karatun Ƙur'ani, har suka je gidana da motoci da bindigogi suka kamo almajirai cikin gidana suka tafi da su. Ban san inda suka kai su ba, wai za a hana karatun Ƙur'ani. Subhanallah. Ai Alƙur'ani, dukkan wanda yake gaba da Alƙur'ani ba zai mutu yana musulmi ba ko yana sallah. Babban mu'jizar manzon Allah kenan. Akwai raƙumin Naƙatu Salihin wanda ta zama mu'jizan Annabi Salihu. Allah yana kiran wannan raƙumi raƙuminsa, hazi naqatullahi lakum aya. Allah yana labtun kaya ne a Ƙur'ani a kan raƙumi. Allah yana ɗora mutane na kan raƙumin.
Amma ce raƙuminsa ne, ce kar ku taɓa wannan raƙumi, duk in kuka taɓa fa bala'i zai same ku, azaba za ta same ku. Suka taɓa kuma sai azaban ta same su. To wanda ya taɓa mu'ujizar Annabi Salihu azaba ta same shi, zai taɓa mu'ujizar manzon Allah ne bai gamu da azaba ba? Alƙur'ani nan mu'ujizar manzon Allah ne, ba su da iko su hana karatun Qur'ani, har su mutu za su mutu ana karatun Qur'ani, amma ba za su iya hanawa ba. To sauran masu yawo a gari duk bai dami mutane ba sai yawon almajirai. Kar almajiran Qur'ani su yawo, sauran mutane suna yawo, su a tsare su ne hana su yawo. Duk da ƙin Alƙur'ani ne yasa ake ƙin almajirai. Ana tafiya daga nan har Ingila, har Faransa, har Amerika, har ina ne, Jamus, karatun boko, amma karatun Qur'ani daga wannan gari zuwa wancan gari ya zama laifi. Eh, sarki, sarakuna mun yi zamani da su, amma da ke hulɗansu sha'anin sarauta ne, sha'anin mu sha'anin almajirai ne, wato abubuwan namu sama-sama ne, amma wanda muke hulɗa da su babu kamar fadan Kano, musamman sarkin Kano Sunusi na farko wanda ya je Azare, wanda gaba ya zo ya rasu a Wudil, shi muka fi mu'amala da shi. Rahman Rahim, Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
Domin samun ingantattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, ku ci gaba da kasancewa da tashar Gilashi Top TV domin ɗorewar farin ciki mara misaltuwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.